An kama Mr. Fofotu da Ola of Kano a ƙasar Nijar, an tura su gidan kurkuku. Labarin da muke samu jiya daga wata majiya shine shahararren mawaƙin gambaran nan Mr. Fofotu da abokinsa Ola of Kano sun shiga koma hukumar kula da shige da fice ta ƙasar jamhuriyar Nijar bisa zargin su da ɓadda kama da zumma yin takardar fasfo ta ƙasar Nijar ba bisa ƙa'ida ba. Sanin kowa ne kowace ƙasa tana da tsare-tsarenta da tanade-tanade kafin ta ba wa koda ɗan ƙasarta ne wannan takarda, ballantana kuma ga baƙin haure. Kamar yadda rahoto ya zo, Mr. Fofotu da Ola sun aske cukurkuɗaɗɗen gashinsu, sun yi shiga irin ta ƙasar Nijar. Sun je da zuma yin takardar fasfo ɗin da zuma fita wasu ƙasashen da aka tsaurara doka ga 'yan Najeriya, inda asirinsu ya tono. Kamar yadda rahoto ya zo, tuni an tura su gidan kurkuku, kuma kuɗin da ake buƙata na belinsu ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Sai dai kamar yadda abokiyar Murja ta fito ta kwarmata zancen a TikTok, ta bayyana ana cuku-cukun ganin sun fita. Da fatan Allah ya kyauta, dama Hausawa na cewa kowa ya kwana lafiya shi ya so.
To da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una za mu fara cewa. Sannan na biyun su wanda ya makaddarar wani dariya idan tashi ta zo kuka za a yi mata saboda muninta. Abin da yake faruwa da wa'annan bayin Allah Ola of Kano da Mr. Fofotu, yanzu haka zancen da nake muku suna garin Nijar, a bursin din garin Nijar an yanke musu, suna gidan yari. Amma kuma insha Allah cikin hukuncin Allah ana nan ana ta haɗa haɗe da dai sauransu, har sun kawo korafi akan sai an ba da miliyan 10 10, da sun ce miliyan 20 20 za a bayar sannan a karɓe su. To kuma cikin hukuncin Allah da shige-shige faɗa nan shiga nan dai da sauransu, yanzu sun ce miliyan 10 10 shine ƙarshe za a ba su. Idan ba a ba da wannan miliyan 10 ba, sai sun yi wannan adadin shekarun da aka yanke musu a wannan ɗin Nijar a gidan yari. Yanzu haka zantar da nake muku, yau Juma'a ma an kai su gidan birsin an yi can da su. Fatan da za yi musu a nan, Allah Ubangiji ya kuɓutar da su, sannan kuma za mu ta taya su da addu'a, sannan ko kuma ɗan hanyoyin da suka muka samu za mu dinga bi dai muna shishigarwa da dai sauransu. Insha Allah cikin hukuncin Ubangiji abubuwan zai zo da sauƙi. Sannan kuma ina bibiyar al'amurorin a hankali, insha Allah zan ci gaba da kawo muku ummul aba'isin da yasa suka shiga cikin wannan halin ni'asin da dai kuma sauransu. Sannan yanzu zancen da nake muku ma a garin Nijar din akwai wasu manyan mutanen da suka je akan za su yi belin su, su ma an kama su, an ce kenan har da su irin da haka so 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 to su ma an kama su an shigar da su su ma, amma kuma su kes ɗin su da sauƙi tun da su 'yan ƙasa ne, beli suka je ta shafe su ko wani abu. Amma yanzu kam still gaskiya Fofotu da Ola of Kano suna buƙatan addu'a, kuma insha Allah za mu taya, suna cikin wani hali. Dan Allah dan Annabi, wai ko dan kan kana jin haushin mutum ko kuma mutum yana wani kuskure ko wani abu ya shiga ibtila'in rayuwa, ka ɗauki hakan a matsayin daɗi ko wani abu, ƙaddara ce. Shi kansa idan aka ce da shi a lokacin nan zai tashi da wannan ƙaddarar ba zai yadda ba, amma sai gashi ya tashi ya waye ta a ciki. Wallahi tallahi ba ku ga yanda na rame ba gabaki ɗaya ma. In kun kula ni kwana biyun nan ko TikTok ɗin ma wallahi ba na sanyi saboda baƙin cikin da yake damuna, ba na iya cin abinci. Hau ɗin kuwa da za ta saka Murja ta ƙi yin TikTok na ƙi yin posting na kasa cin abinci, gaskiya ba ƙaramin hau bace ba. Wallahi tallahi bacci ne a idona yau kusan kwana 2 nake gaya muku ba na ko gyangyaɗi wallahi. Kawai ina tsaye banda lazumi in ta musu addu'a, babu abin da nake yi, da kuma irin alfarma dai wanda ka san zaka samu kake yi musu dai irin haka kake ɗan shishige da fita kake yi da dai sauransu. To don Allah don Annabi, duk lalacewan naka a nan gurin abin da nake so in ce naka naka ne. Duk lalacewa sakar wata masifa ta samu naka ko wani abu ka ce Allah ya ƙara ko kuma gwara da haka ta faru ko kaza, ita kaddara ta kan kowa tana iya faɗawa a cikin rayuwar nan ta duniya. Dan Allah dan Annabi mi musu kyakkyawan zato. A yanzu dai kam gaskiya a halin da suke ciki suna buƙatar addu'a. Dan yanzu ina ƙara mai jaddada muku suna cikin a gidan kaso, kuma insha Allahu abin zai zo da sauƙi, dan bi iznillah tare da suka sa insha Allah za a nemi alfarma bis. Sannan maganar gaskiya su ma abin da su Fofotu suka yi gaskiya ba su yi ma kansu adalci ba kuma ba su kyauta ba. Ni kun san matsala ta faɗan gaskiya, duk akan wanda ta faɗa wallahi sai na faɗa mai, kamar yanda ni ma idan tawa ta same ni ina goyon baya a faɗa min idan ban yi daidai ba. Duk yanda muke da kai ko ɗaukaka nake ina goya ka, in dai abu ya faru ka san ina da laifi to ka fito ka faɗa min gaskiya, ka min nasiha akai. Maganar Allah fa kenan. Ya za a yi in ban da rigima irin ta taku su Fofotu ku je ƙasar wasu bayan kun san abin nan ga dokarsa, Wai kuma ku ce za ku iya canza kamanni ku yi wannan abubuwa ko kaza, ai dole ta tashi. Sannan ba da bayan haka, abin da yasa na ce ba su yi amfani da tunani mai kyau da ilimi ba, ya za a yi kowa ya san fuskar ku, ku ko Fulani a gari, ku je ku ce wai za ku aske kanku, ku je ku yi ɓadda kama ko wani abu da sauransu. Maganar Allah, ba ku yi kanku adalci ba. Ko magana ka yi, akwai wanda ya san voice ɗinka zai gane ka, kuma an san yan wata ƙasa ne ku. Irin wanda suke yin wannan abin su ci lafiya sai wa'anda ba popular ba, wanda ba a san fuskar su ba. Amma kai duk abin da zai zama na ɓatanci ko kuma na ba shi kenan ba yin a wannan. Ko ni nan yanzu wani abin ba zan yi shi ba, saboda mutane da yawa sun san fuskata. Yanzu zan ɓoye fuskata ko kuma in canza girata ko wani abu, in je in ce suna na Ramatu Dan Ladi? Ai ba zai yi ba. Dole kowa ya san suna na Murja, maganar Allah. Wannan shine rashin tunanin da suka da rashin su yi aiki da ilimi akan wannan maganar. Yanzu gashi nan mai gari yawa ya mutum ya shiga cikin bala'i. Ni kuma mutane da suke cewa kullum a cikin rikici nake ko wani abu, yau daga na gama wancan in gama wancan, ni mutum ce ta mutane. Dole idan abubuwan mutane suka zo ba za ka yi shiru ka zuba musu ido ba, saboda kai ma nan gaba, astaghfirullah, ba fata ake ba, ba a san me zai same ka ba. To don haka ni koyaushe rigima, ni daman na fi shiga matsala a abin da ba na ba. Duk sanda kuka ganni na yi zuru zuru na rame, in yi nan in yi nan, wallahi ba akan kes ɗina ba ne. Kawai wasu ne suka shiga halin ni'asu, nake ta ƙoƙari in ga ya za a yi na taimaka musu. Allah ya taimake su da abubuwan da na sani. Idan abu ya fi ƙarfi na kuma sai in koma gefe in ta gaya wa Allah a kansu. Sannan idan ina da shi in ɗan ɗauka in bayar a ringa wa mutum sadaka. In kuɗi na sun kai kejeji ma, har sauka ina sa a yi wa mutane idan sun shiga ibtila'i ko wani abu. Amma gaskiya ko kotu bai kyauta ba. Wannan abin da ka aikata babban karya dokan ƙasa ne, billahi lazi. To kun gani haka su Ado Gwanja ma wancan lokacin da suka je garin Nijar, kowa ya gani a social media nan abin da ya faru da su, sun kaɗe mutum aka ce sai sun yi kaza sun yi kaza. Yau su Kokotu su ma gashi nan sun je, abin da ya faru an ce sai an yi kaza an yi kaza. Kun ga kenan mu nan kanmu a nan mu ba mu da haɗin kai. Maganar Allah a faɗe ta ko wani abu. Yanzu duk wanda ya shigo Najeriya zai iya zuwa ya komansa da zai yi a matsayinsa na ɗan ƙasa, kuma a bashi indijin, a bashi komai da komai a matsayinsa na ɗan ƙasa, ya ƙara gaba. Mu shi kenan a haka rayuwar mu take. Amma mu ma mutanen can mutum nawa ne za su shigo a yi musu abubuwa, a yi musu alfarma su tafi? To mu kuma idan muka shiga halin ni'asu a can, kun ga irin ukubar da muke shiga. To abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, sannan kuma Allah ya fidda a'i daga rogo. Dalilin da yasa aka kama su Popotu shine yawa dan uwa tambayar da ya kamata a yi ba a zauna a ce kaza a ce kaza a comment section ba, alhalin kuma duk abin da ake faɗi wannan ba haka ba ne ba. Dalilin da yasa aka kama su Popotu a ƙasar Nijar shine sun je za su yi wannan international passport din na fita ƙasashen waje da dai sauransu. Kuma kun san dokar sayan da take, in ba kai dan ƙasa ba ne ba ka je ka ce za ka yi a wata ƙasar, dole za ka karɓi result ɗinka. In dai asirin ka ya to in daman sai ka karɓi hukunci. To abin da ya faru da shi kenan. Kuma suna so irin su je wasu ƙasashen, to kuma kun san wasu ƙasashen an hana 'yan Najeriya shiga da dai sauransu. To shine zai je Nijar ya yi international passport na ƙasar Nijar ya samu ya fita. Shine har suka je suka yi aski da dai sauransu, wai dan su fatarwa da mutane kamanni ko wani abu. Kuma sun manta da cewa su popular ne, kowa ya riga da ya san su waye Popotu. Ba aski ba, ko shafin mureda suka shafa za a gane su. To shine asirin su ya tona aka gane su, shine aka kama su a halin da ake ciki. Wasu ma daga garin Nijar din sun je za su yi belin su, su ma an hada da su da dai sauransu. Yanzu abin da wannan ƙasar Nijar take wannan din su, ana musu kallon kamar yan leƙen asiri ko wani abu da dai sauransu. To wannan abin shine ya faru da Popotu, ba abubuwan da kuke faɗa ba. Wannan ya ce kaza ya musu, wannan ya ce kaza ya musu. No, ba haka ba ne. International passport ya ce zai yi na wata ƙasar a matsayinsa na ɗan Najeriya, ya karya doka ya je zai yi a wata ƙasar, shine suka kama shi da dai sauransu. Abin da ya faru kenan. Dan Allah dan Annabi mu daina yaɗa propaganda, mu tsaya mu ji tukunna abin da ya faru da mutum, sannan mu yi magana akai. Ba a zo a ce wannan a ce yayi musu kaza yayi musu kaza. Kuma wallahi abin da ba ku sani ba, na rantse da Allah, ko kotu ko wallahi yana da kyan mu'amala. Kawai dai kun san rayuwa, kowa da irin yanda yake bayyana sabgarsa a social media. Shi tashi yanda yake bayyana sabgar kenan a social media. Na farko sallah ba ta wuce Popotu. Kawai dai rayuwa babu wanda Allah baya jarabtarsa ko wani abu. Kawai abin da na sani kenan, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye. Wallahi tallahi kun ganni nan kwata kwata ni ban ma san ina da dosa ba, duk na fita daga hayyaci na, na gigita. Yanzu in ban da abun Popotu da kirinki rayuwa irin naka, kai me kai ka je ka tsallaka a wata ƙasar da ba naka ba, kuma ka jijjigo irin wannan aiki, wai kai international passport a garin kai aski ka ce ba za a gane ka ba, bayan ka san kai celebrity ne ko ya kai an san ka. Yau da wanda ba celebrity ba ne ba shine zai yi ya ci lafiya, amma kai ko face ne, kowa ya san ka, ba zai ci lafiya ba. Ko ba maganar Allah ba, ai magana ta domin Allah. Wallahi ni din na gigita bidiyon nan kawai yin shi nake yi, amma ina kawai wani irin cikin wani hali ba daɗi kaga dan uwanka a cikin masifa. Ni wallahi ko Soyayya nake yi da mutum, wallahi in na ga ya shiga bala'i hankali na tashi yake, bare wanda ka sani. Haka kawai ma zan zo wucewa an ga mutum ya shiga cikin wani hali, in tafi in ta tunanin mutum, in dinga wani koya zai yi ko a wani hali yake ko wani abu, wallahi ni kadai abin yake damuna. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya fitar da su lafiya, saboda babban kes ne wannan kes din, kes din ƙasa da ƙasa ma wasu fa sai su ce ma ɗan leƙen asirin ƙasa ne ya zo yi ko wani abu. Ya yi ganganci sosai. Duk mutum abin da zai yi ya saka ilimi da tunani kafin ya aikata abu a rayuwarsa.